Ci gaba da tafsirin Suratul Baqara, muna ƙarƙashin tafsirin aya ta 109 a cikin wannan suran, inda Allah Maɗaukakin Sarki yake karantar da mu irin yadda ahalul kitabi suke ƙauna kuma suke gurin su ga cewa sun raba mu da addinin Musulunci. Ahalul kitabi a kowane lokaci tunaninsu shine su raba mu da addinin Musulunci. Wanda jiya ne bayani akan yadda suke tsara ajandodin nasu. Akwai ajanda ta farko, sa'an nan kuma akwai ajanda ta biyu. Ajanda ta farko tana ƙunshe da makirce-makirce daban-daban, haka ita ma ta biyu ɗin tana ƙunshe da makirce-makircen. Na ɗauki ajanda ta farko na fara tattaunawa a kanta, wanda na ɗauki makirce-makircen da ke ƙarƙashinta. Wanda jiya na tuƙi makirce-makircensu na canja ma musulmi tunani, ya kasance musulmi suna tunani maimakon tunanin da aka sani ga musulmin jiya, ya kasance tunaninmu ga baki ɗaya ya juye ya koma irin na Yahudu, abinda suke kira mind control. Ya kasance duk abin da ya saba musu, zuciyarka tana nuna maka ba daidai ba ne, ko da ko abin nan gashi a littafin Allah ko gashi a sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da yawa akwai mata, 'yan mata da suke faɗa da hijabi, ko suna kallon hijabi a matsayin takurawa, alhali ga ayoyin Alkur'ani ne daban-daban da suka yi magana akan hijabi, ga kuma hadisan Annabi nan da suka yi magana akan hijabi. Wannan duka yana cikin mind control. Su ɗauki tunaninka, philosophy na rayuwarka ga baki ɗaya su ɗauke shi, ya kasance kana hangen al'amura ta mahangar da suke hangen su. Maimakon ka riƙa hange ta inda sunna ke hangen al'amura, sai ka riƙa hange ta inda su Yahudawan suke hangen al'amura. Wanda babu shakka wannan fitina ne. Ko mu mazan ma muna da namu ko? A cikin Alƙur'ani an halatta a aure mace biyu, uku har zuwa huɗu. To yau da yawa za ka ga mutane waɗanda suke musun haka, ba su yarda da haka ba ko ba su gamsu da haka ba, kuma suna kallon haka a matsayin wani laifi. Wanda ya je neman mata a bariki suna kallon daidai yake, wanda kuma suka gani ya je neman mata ta biyu ko ta uku ko ta huɗu ko ba daidai yake ba. Sai dai ko ba ina goyon baya ne ga yanda wasu suke ƙarin aure babu tsari ba, bai da ko inda zai aje ta ko, amma ya yi tsaye ya ce su ya ƙara, ba ina goyon bayan wannan ba. Amma ina goyon bayan cewa lalle tunaninmu ya canja, muna hangen al'amura ba ta mahangar da shari'a ke hangen su ba. To wannan shine na uku daga cikin ajandodinsu. Na huɗu kuma abin da suke ƙoƙari su afka mu shine wa'azi. Za su yi ƙoƙari ta kowace hanya su ga cewa sun hana yaɗuwar wa'azi a cikin al'umma. Domin ko ta hanyar wa'azi ne ake janyo hankalin ɓataccin tumaki waɗanda suka ɓace su dawo akan hanya. Ta hanyar wa'azi ne ake ƙoƙarin janyo hankalin al'umma su dawo su miƙu zuwa ga abin da yake daidai. Wallahi wani ko sallah bai yi, amma ta hanyar wa'azi ne za a tsoratar da shi ya dawo ya riƙa yin sallar. Wani ko azumi bai yi, ta hanyar wa'azi ne ake sa shi ya riƙa yin azumi. Wani kuma yana aikata ayyuka na saɓo daban-daban, to ta hanyar wa'azi ne ake janye zuciyar shi, wata rana a tunatar da shi mutuwa, a tsoratar da shi, a tsoratar da shi har ya wayi gari yana kallon abin nan da yake aikatawa na laifi fa shari ne gare shi.
Wani idan ya ji wani wa'azi zai kwan uku yana aikata ayyuka na kirki, bai aikata saɓon da yake aikatawa. Wannan ya faru ne saboda wa'azin ya kama zuciyar shi. To, babban abin da suke so shine su ga cewa an sa dokoki masu girma game da wa'azi. Wanda tuni a ƙasashe daban-daban akwai dokar wa'azi. Wata ƙasa za ka ga malamai an samu su sanke, sai an baka lasin na wa'azi. Lasin ɗin ma kala-kala ne. Wani za a ba shi lasin na yin wa'azi lokali cikin unguwa kaza, kana da damar ka yi wa'azi, amma da ka fita unguwar baka da ikon yin wa'azi. Wani za a ba shi lasin na wa'azi cikin ƙauye kaza, da ya fita wannan ƙauyen ko bai da ikon ya yi wa'azi. La haula wala quwwata illa billah. To sukan kawo yaƙe-yaƙe da rikice-rikice da tashin hankula a cikin al'umma, ta yadda duniya za ta shaida cewa waɗannan yaƙe-yaƙen sun faru ne ta hanyar wa'azi na addinin Musulunci. Sukan ɗauko makami su ba waccan ƙungiya, su ɗauki makami su ba wannan ƙungiyar, su ɗauki kuɗi su ba waccan, su ɗauki kuɗi su ba wannan, su riƙa ruruta wutar fitina tsakanin ƙungiyoyin. Sai ya kasance ƙalla ne za a yi wa'azi a tashi lafiya. A duk inda aka je aka yi wa'azi sai an yi faɗa. Akan ma iya ware wasu daga cikin musulmi su yi ta kisan mutane, su yi ta kisan mutane, a yi ta ɗan neman faɗa, a yi ta fitina ta fuskar da daga ƙarshe za a zo a zauna a mataki na ƙasa domin a ɗauki mataki na kawo zaman lafiya. Alhalin kasancewar al'umma sun fitinu, hankalinsu ya tashi game da wa'azi, suna kallon wa'azi kamar wata hanya wadda da duk aka haɗu a cikinta to sai an kawo tashi hankali. A wasu ƙasashen duk unguwar da aka ce za a yi wa'azi, za ka ga mutanen unguwar suna kwashe iyalinsu, suna kwashe dukiyoyinsu, motocinsu da sauransu su kai wani guri ajiya, domin ƙalla ne za a yi wa'azi a kwashe lafiya. A wasu garuruwan kuma a tayar da wata ƙungiya wadda za ta yi ta kisan mutane, wata ƙungiya a kan hula kurum, wannan hulan wanda duk aka gani bai saye da hula a kashe. Wata ƙungiya wanda duk aka gani da dressing na shadda wando to a kama a kashe. A yi ta faɗace-faɗace, a yi ta a ƙona gidaje, a kashe rayuka da makamantansu, duka da suna addinin Musulunci. Wanda wannan zai sa a waye gari kowa a cikin al'ummar yana goyon bayan a sa dokar wa'azi. To sai a ɗauko doka a makala ta wa'azi, ba a wa'azi a sa spiku sama cikin unguwa kowa na ji, sai dai wa'azi ya komo indo, ya kasance cikin masallacin da kake zaune nan kaɗai ne kake da incin kai wa'azi. Spiku na cikin masallaci ɗaya ne, wanda ya shigo ya ji, wanda bai shigo ba zai ji ba. Haka ma kafafen yada labarai kuma a daina yada wa'azuza kwata-kwata, iyaka a yi ta sake kiɗe-kiɗe da waƙe-waƙe. Wanda an a hakan ne a wasu ƙasashe wallahi za ka ga ƙasashe na Larabawa ka ga samari sun fi dubu, cikinsu babu wanda ya san cewa sallah wajibi ce. Wani kallo yake sallah exercise ce, tunda da yana zuwa fili ya gudu ba sai ya yi sallah ba. Wani kuma yana kallon sallah ran da ka ji kana da daman, ka ji kana da ƙarfi da sukunin yin sallah sai ka je ka yi, ran da ka ji baka da ko ba sai ka yi ba. A wasu ƙasashen za ka ga mace ce kwa mallama ta addini mace, amma ka ganta gashin ta waje, ka ganta da guntun siket tana yawo, ita bata kosan cewa wai rufe jikinta wajibi ba ne, wanda ta hanyar wa'azi ake sanin wannan. Kun ga a nan ko jahili ka bincika ya san cewa mace ta saki jikinta haram ne ko? To wallahi mun san haka ne saboda yawaito wa'azi, domin da yawa daga cikinmu ba makaranta suke zuwa ba. Da za ka ɗauki bindiga ka rufe masallaci ka ce kana neman waɗanda suka san cewa sakin jikin mace haram ne, waɗanda sun san haka ne ta hanyar karatun littafi ba ta wa'azi ba, Littafi ne suka ɗauko suka duka gaban malami aka karantar da su har aka kai wannan babin. To da ƙila kashi 90% na mutanen da ke cikin masallacin ka kashe su. Don haka mafi yawancin abubuwa na shari'a da muka sani a cikin ƙasashenmu mun san su ne ta hanyar wa'azi. To duk garin da ba a wa'azi, wallahi za ka yi ta ganin abin ban mamaki. A ƙasar waje ne, ba nan ba ne, na ga wani Balarabe ne fa muke magana da shi, wai shi bai san dalilin da yasa a ce nama alade haramun ba ne, saboda ba a yi musu wa'azi kwata-kwata. Shi bai ko san dalili ba. Ai Allah shi ya halicci alade, shi ya halicci shanuwa, shi ya halicci rago. Idan an ce ba za a ci alade ba, najasa ne, to kenan wanda ya halicci alade bai iya ba ne? Shi iyakacin gaskiyar shi nama alade bai san haram ba ne. To idan ka shiga wasu ƙasashe za ka ga ayyuka na jahilci daban-daban, za ka ga babu ko kufa ko alama ta addinin musulunci. Kai duk da wannan amru bil ma'arufi, ka ga mutum ya aikata wani aiki ba daidai ba, ka zo ka yi mishi magana ka ce habawa ne, lokacin sallah fa yayi. Shi ma fa is punishable offense, laifi ne wanda idan aka kai ka, idan ya kai ka gun hukuma, ka zo ka mai wa'azi alhali kai ba mai wa'azin ba ne, baka da lasin na wa'azi. Kuma ko kana da lasin na wa'azi, baka da lasin na ka ware individuals ka zo ka iske suka ce su ji tsoron Allah su yi wani aiki. Sai dai ka shigo masallaci ka zauna, wanda ya tarar da kai ya saurara. Ba za a daga spiku na unguwa kowa na ji ba. A haka ne aka mayar da wasu ƙasashe suka koma kamar ƙasashen arna. Wasu ƙasashe idan ka ga abin da musulmi ke yi, wallahi sai hankalinka ya tashi. Akwai ƙasashen da musulmi ne amma bai san cewa zina haram bace ma. Abin da yake gani, tunda dai auren ta yake nema, to ya halatta ya ta zina da ita haran da aka ɗaura aure. Idan kuma ka zo zai ta jiyojin wuya, shi iyakar gaskiya shi musulmi ne kuma haka musuluncin yake. Wallahi da cikin biranenmu ba a wa'azi kwata-kwata, mu koma hakan. Ka zo shekara 50 ka shigo birnin Sokoto, ba ka aza Sokoto ce ka shigo. Ba za ka iya bambanta birnin Sokoto da birnin Manchester ba. Amma wa'azin da ake yi ya sa mutane suka san hukunce-hukunce na addini masu yawa. Ga waya za ka ga mutum da wa'azi, ya zo wurin Ramadana ya zauna, a zo a yi tafsir, ya zo wajen wa'azi, gashi nan malamai na faɗi, ya kunna rediyo ya je, ya kunna talabijin ya je, ya kunna Sunna TV, ya kunna Minarat, ya kunna menene, ya kunna menene. Akwai gidajen talabijin daban-daban, kowace ƙungiya dai ta nata gidan talabijin, aƙalla kuma kowacensu dai akwai abubuwa da dama da take karantarwa waɗanda a daidai ko. To kaga anan aƙalla mutane suna jin saƙon Allah, to za su yi faɗa da wannan. Wanda sababiyar wannan wa'azin ne Allah Maɗaukakin sarki ya ce wannan al'ummar ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ita ce mafi alkhairi al'ummomi gabaki ɗaya. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nasi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Allah Maɗaukakin sarki yake cewa kuntum khaira ummatin, lalle ku al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ku ne mafi alkhairin al'umma, ukhrijat lin-nasi, wadda aka fitar a cikin mutane, ta'amuruna bil ma'rufi, kuna horo da aiki nagari, watan hauna anil munkar, kuna hani ga mugun aiki, wa tu'minuna billahi, kuma kuna imani da Allah. Kun ga akan horo da aiki nagari da hani da mummuna aiki, wannan al'ummar ta samu lamba ta jinjinawa ga Allah ko? Gashi ana karantawa dare da rana a cikin Alkur'ani.
To wannan wa'azin da kuke gani yana daga cikin target na Yahudu. Za su iya ƙulla dukkanin wani nau'i na makirci su ga cewa an daina wa'azi kwata-kwata. Akwai gidajen kafafen yada labarai waɗanda a nan ma cikin Afirka tuni su sun haramtar da yada bayanai na addini, domin sun ce yana kawo fitina, yana kawo tashin hankali da makamantansu. To daman can Yahudawa sun tayar da ƙungiyoyi daban-daban na addini, sun haifar da gaba tsakaninsu. Don haka za ka ji maganganu, wancan ya soki wannan, wannan ya soki wancan, ko haka ake ta yi. To sai a laɓa ta nan, sai a ce to ba za a koma sa karance-karance a cikin kafafen yada labarai ba. Gobe ma za ka ga an zo an yi laisin, ana ba da laisin cewa wanda bai da laisin bai wa'azi. Ta haka ta haka, yau da gobe ne za ka ga ɓarnar tana ta ƙara yaɗuwa. Zuwa wani lokaci sai ka ga mutane sun waye gari abubuwa common waɗannan na haramun ba su sani ba. Ka ga mutum yana cin alade bai san haramun ba ne. Ka ga mace ta fito tsirara ba ta san ta aikata aiki na haramun ba. Wallahi ga suna a ƙasashe daban-daban, idan ka ga shigan mata musulmi a waɗannan ƙasashen hankalinka zai tashi. Ka ji mutum na ɗumi da larabci, amma sai ka ga ko da ƙauyen ƙauye aka shiga aka zaɓo wanda ya fi kowa jahilci, to ya fi shi sanin addini, saboda babu wa'azi, babu tunatarwa. Sannan mutum ya ta aikata mummuna aiki bai da wanda ke janyo hankali shi, babu radda za a tunatar da shi mutuwa, zuciyar shi ta ɗanye ainihin taushi, ya sassauta miyagun ayyukan da yake aikatawa. A kullum miyagun ayyukan da yake aikatawa sai karuwa suke yi, babu wanda ke mishi wa'azi. Idan ka duba kafafen yada labarai, tsiraici ne kurum ake talla, da waƙe-waƙe da ayyuka na batsa waɗanda ba su da amfani. A wasu ƙasashen ma malaman na addini kame su ake ana ɗaurewa. Haka aka yi a ƙasar Rasha. Ba mu fi Rasha tarihin addinin Musulunci ba. Imamul Muhaddisina, Jabalul Hifzi, Amirul Mu'minin fil Hadis, Imamul Bukhari mutumin ƙasar Rasha ne. Bugu da ƙari, Imamu Abu Dawud, Imamu Abi Dawud shi ma mutumin Rasha ne. Imamu Tirmizi shi ma mutumin Rasha ne. Ga manya-manyan malaman musulunci nan da suka fito daga ƙasar Rasha. To amma ka je garuruwansu, ƙasashensu, ka zo ka ga abin ban mamaki. Ba a wa'azi a cikin wasu garuruwan, an haramtar da wa'azi, an yi faɗa da addinin Allah, malamai an kame an ɗaure. A ƙasar Rasha tsakanin malamin addinin Musulunci da wani dattijo wanda ake gani yana da amfani ga Musulunci, sai da aka kame malami ɗai-ɗai har malami 20,000 aka rufe, kuma dukkaninsu a can suka ƙare, babu wanda daga baya aka sake sakowa. Can ake ba su guba ana kakkashe su ɗaya bayan ɗai. Idan ka je ƙasar Spain, babbar ƙasa ce ta musulunci, wadda malaman da aka yi a ƙasar Spain sun fi malaman da muke da su Najeriya yawa. Irinsu Yahaya ibn Yahaya al-Andalusi, Ibn Hazmin az-Zahiri, Imamul Qurtubi, Ibn Atiyya al-Garnadi da makamantansu. Ga sunan, akwai littafi ma na malaman ƙasar Andalus, abin da aka lissafa magabata malamai ɗai-ɗai-ɗai makaranta, wanda kowanne malami daga cikinsu wani babban Farfesa ne na addinin Musulunci, wanda a yau da muke rayuwa babu iri ne. Cikin littafin sai da aka lissafa malami 500,000. Amma wallahi malaman kashe su aka riƙa yi, ana kame su, ana hana musu yin wa'azi. Har aka waye gari akwai gari nan cikin ƙasar Spain, masallacin musulmi ne wanda a kullun safe mutum ya fi 10,000 da ke shigowa su yi karatu addinin Allah a ciki. Ga wannan lokacin malami in ya kai malami, idan bai zo wannan masallacin ya durƙusa ya karantar ba, to ana dibin baba ko cikakken malami ba ne. Wata jami'a ce ta musulunci. To har yau masallacin na nan da ginin shi na masallaci, gaban gonshi akwai rubuce-rubuce da suke nuna cewa masallaci ne, amma saman kowane rubutu sai aka zo aka yi rubutu, aka rubuta Jesus, Aka rubuta three gods, aka rubuta menene, haka aka yi Holy Spirit, God the Son, God the Father, haka aka cika masallacin. Har yanzu akwai littattafan addini, amma gashi an ɗauko Bible da littattafai daban-daban an ɗora sama gare su. An ƙi kuma a kwashe littattafan na addini, an ƙi a goge rubuce-rubucen musulunci da ke gaban gwal. Garin an haramta sallah ma cikin garin kwata-kwata. Wani bature ne ya ce sai ya ga ƙwam, ya ce to sai ya shigo garin ko cikin garin ma cikin masallacin ya yi sallah. Ya zo a nan ya kabbarta sallah, an ka fisge shi, an kai jifa da shi. Bai san cewa an haramta sallah cikin garin ba gaba ɗai. To a haka suke yi, suna faɗa da addinin Allah, za su hana wa'azi ta yadda gama garin mutane za su yi da zama jahilai ɗif. Dama dai an rufe ƙofar zuwa makaranta addini, makarantun na addini sai yan ƙwarorin mutane. To ƙofa ta biyu da malamai ke isar da saƙo ga al'umma ita ce wa'azi, to ita ma an zo an rufe. Don haka mutane ba su jin kalmar Allah kwata-kwata, wanda babu shakka wannan shine zai yi leading har zuwa lokacin da za a waye gari a doron ƙasa la yuqalu fil ardi Allah Allah, la yuqalu fil ardi, la yuqalu fil ardi Allah Allah, ba a faɗin sunan Allah kwata-kwata a doron ƙasa. La haula wala quwwata illa billah. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa la ta'amurunna bil ma'ruf, lalle ne sai kun yi horo da aiki na gari. Aka zo da lamu, aka zo da kuma nunu domin a yi tauki da abin, kuma nunun ma musakkala, cewa lalle wallahi babu shakka sai kun yi wa'azi, kun yi horo da aiki na gari. Wala tanhawunna anil munkar, kuma sai kun yi hani ga mugun aiki. Aw la yushikanna Allah, ko kuma ya kusa ga Allah an yab'asa alaikum iqaban min indihi, ya sako muku wata irin hukuba ta daga gare shi, sun malata da unnahu, sa'annan ku zo kuna roƙon shi, fala yustajiba laku, ya zan ba a karɓa muku. Kaga idan an ka bar wa'azi ma, idan al'umma ta daina wa'azi, ko an ɗaga hannu an roƙi Allah, Allah bai karɓa. Kaga a duk da suka far mu da suka fara kisan mu, ko mun ɗaga hannu mun roƙi Allah, Allah bai karɓa saboda ba mu wa'azi. Wannan hadisi ne ingantacce, yana cikin al-Musnad na Imamu Ahli Sunna wal Jama'a, as-Sabiru tahta al-Mihna, Imamu Ahmad bin Hanbal, Allah madaukakin sarki ya musu rahama. Shine hadisi na 22,212. Bugu da ƙari yana cikin Aljami na Imamu Tirmizi. Aljami na Imamu Tirmizi shine hadisi na 2095. Yana kuma cikin Sahihul Jami, shine hadisi na 770. Babu shakka hadisin ya tabbatu daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To amma kuma za su yi ƙoƙari su hana wannan. To can farko sun hana zuwa makaranta. Na biyu kuma sun rudar da addinin, sun tayar da ƙungiyoyi cikin musulunci. Na uku sun yi fada da tunanin ɗan adam, sun yi fada da tunanin musulmi. Musulmi bai hangen al'amura kamar yadda su as-Siddiqul Akbar ke hangen su. Na huɗu kuma sun hana wa'azi. Na biyar kuma sai su kwararo da dukiya, su sanya muna tsananin son dukiya, ya kasance mutum na iya aikata kowane irin nau'i na saɓon Allah in dai an ce za a bashi dukiya. Wanda musulmin jiya wallahi ba dukiya ce himmarsu ba, ba ita ce tunaninsu ba, dukiya ba a bakin komai take gare su ba. Su a kullum abin da yake mafi mahimmanci al'amari a gunsu shine addinin Allah. Ɗayansu ba zai buɗe shagon shi ba wallahi sai ya ji shin mai musulunci yake ciki. Idan akwai matsala ga musulunci to ya zaɓi ya rufe shagon, a je sai an magance ma musulunci wannan matsalar, sa'an nan a dawo a buɗe shago. Duniya da abin da ke cikinta ba su da wani girma, ba su da wani kima gare su. Don shi ne Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kamar yadda Imam Bukhari ya zo da hadisi a littafin shi na sahih, hadisi na 6460, Imam Muslim ya zo da shi a sahih hadisi na 1055.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗaga hannu yana roƙon Allah, yana cewa Allahumma ja'al rizqa ali Muhammadin qutan, Allahumma ja'al rizqa ali Muhammadin qutan. Yace ya Allah ka sanya arzikin iyalan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya kasance abin da za su sa ga bakin su ne kurum, ya zan abin da za su ci kurum shine arzikinsu, kada su mutu su bar wata dukiya, kada su tara wani jin daɗi na duniya. Domin ku a wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam duniya ba bakin komai bace. Hadisi ne wanda na saba karanta shi a nan. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya fito daga wani ɓangare na garin Madina, ya gangaro zuwa cikin kasuwa. Yana shigowa cikin kasuwa ga wani jibji can, sai zo daidai wannan jibjin, sai ga wani motsi na ɗan akuya, sai ya riƙo kunnen ɗan akuyan ya ɗaga, ya ce wa zai sai wannan ɗan akuyan da dirhami ɗaya? Sai sahabai suka dafe baki, ya Rasulullahi, wannan ɗan akuyan ko a ce mai rai ne wa ke son shi? Ɗan akuya ne mara asali mai ƙananan kunnuwa, to balle gashi motsai, me za mu yi da shi kuma? Sai ce wallahi wannan ɗan akuyan ya fi ƙima, ya fi daraja a gurin Allah bisa ga duniya da abin da ke cikinta. La haula wala quwwata illa billah. Don shi ne a wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ke muna kashedi ga yawan son dukiya. Hadisi yana cikin Aljami na Imamu Tirmidhi, hadisi na 2336. Alhakim Abu Abdullahi Naisaburi ya zo da shi a littafin Al-Mustadrak ala Sahihaini, juz'i na 4, shafi na 318. Haka ma hadisi yana cikin Silsilatul Ahadisi Sahiha, hadisi na 592. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna likulli ummatin fitina, lalle kowace al'umma tana da fitina. Babu wani annabi da Allah ke aikowa face ya sanya ma wannan al'ummar ta wannan annabin wata fitina. Yace wa fitinatu ummati almal, ya ce fitinar al'umma ta ita ce dukiya. Don haka Yahudawa sun riga sun san wannan, sai suka laba ta ƙarƙashin dukiya suka yi ta halakar da mu. Wani za a ba shi dukiya a yi amfani da matsayin shi a kashe musulmi 1000. Wani za a ba shi dukiya a yi amfani da matsayin da yake a ainihin halakar da mutane babu adadi. Idan an yi kiran sallah kuma ka gan shi cikin masallaci ya zo tare da shi ake yin sallah. Alhalin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana cewa wallahi sama da ƙasa su game ya fi sauƙi a gurin Allah bisa ga a kashe rayuwar mumini ɗaya. Sama da ƙasa su haɗe ya fi sauƙi a gurin Allah bisa ga a kashe mumini ɗaya. Amma wani za a ba shi ‘yan kuɗi ƙalilan, wani ɗan tamani na duniya, a zo a yi riƙa kisan musulmi, a zo a riƙa cuta ma al'umman musulmi. Don me? Domin kawai ya samu dukiya ya je da shi da iyalin shi su samu jin daɗin duniya, jin daɗi na ‘yan kwanaki ƙalilan. A amaru ummati sittuna aw saba'un, Annabi ya ce ko da an ƙyale ku shekarun al'umma ta 60 ne ko 70, tsakanin 60 zuwa 70 ne. Ya ce ‘yan ƙalilan ne daga cikinsu suke tsallake wannan adadin. To sai ka duba da ma shekara nawa ne ka fara jin daɗi. Da da aka haife ka har ka kai shekara 30 kana can kana struggling na makaranta, ka samu ka yi digiri, ka samu wata certificate, ka je ka yi service, ka je ka nemi aiki da sauransu. Ila kai da fara jin daɗin sai ka kai 50. To da 50 zuwa 60 zuwa 70 shekara 20 ne. Ko ka tsallake 70 ɗin, to duk abin da ya tsallake 70 cikin ciwo za ka tsallake shi. Hawan jini, diabetes, arthritis, da rashin lafiyoyi ga sunan daban-daban. Ko abinci ka ɗanɗana ba dole ne ka ji ɗanɗana abincin nan yadda ya kamata ba, shekarun tsufa sun kama. To domin ka ji daɗin waɗannan shekarun, za a haɗa kai da kai a baka wata dukiya a je a kashe musulmi. Idan ka tashi da su gaban Allah ya za ka yi?
Ya za ka yi shari'a su gaban Allah? Ya za ka yi shari'a su da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam? Domin ko idan kana ganin su yashi a haka, wallahi masoya Annabi Muhammad ne. Zai yi fada, zai yi lauya domin ya ceto su a gurin Allah. To gashi ka zubar da jininsu, wanda zubar da jininsu a gurin Allah ya fi sauƙi sama da ƙasa su haɗe bisa ga a zubar da jininsu, amma kuma ka aikata haka. Wani kuɗi za a bashi ma a gina coci ko? A bashi wasu ‘yancin hanci, sai a zo a ya ba da fili inda cocin nan za ta fi cuta ma addinin musulunci, wanda sama ta kusa ta tsatsage, ƙasa ta kusa ta kyakkece. Domin me? Allah maɗaukin sarki ce an da aule rahamani walada. Sama ta kusa ta tsage, ƙasa ta kusa ta kece, duwar watsu su niƙe, saboda an ce Allah yana da ɗa. A duk lokacin da aka ambaci Allah na da ɗa, sai sama ta ji kamar ta girgije ta kyakkece, sai ƙasa ta ji kamar ta tsatsage, duwatsu sun ji kamar su niƙe. Amma yanzu kai ne za a ba kuɗi ma kai ke shaye wurin da za a gina cocin ko? To da dukiya ne za su yi amfani su raba mu da addinin Allah. Mutum ya wayi gari, ya je garin neman duniya, ya fita ya je China, ya je Dubai, ya je ina, babu ƙasashen da bai je ba garin ya tara jin daɗin duniya. Amma bai taɓa zuwa makaranta wajen aikin Allah ba, ya je ya karanta addinin Allah bai taɓa yi ba. Shi dai gurin shi ya tara duniya, wanda Annabi ya ce ta isa abdu dinari wa dirhami, bawan dinari da bawan dirhami, ya ce sun taɓi, sun yi hasara. To ka zamo cikin waɗanda sun yi hasara, kuma ka yarda da cewa ka yi hasara. La haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah. Wanda babu shakka, 'yan uwa musulmi, wanda yana daga cikin sharrin da Yahudawa sun ka kulla, wanda ta hanyar shi za su raba mu da addinin mu. Ɗayanmu ya fi son dukiya bisa ga Allah da yake bauta ma. Ɗayanmu ya fi darajanta mai bashi kuɗi bisa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wanda wannan ba ƙaramin bala'i ba ne, ba ƙaramin shari ba ne. Wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa ma zi ibani ja'iani ursila fi ganamin bi afsadilaha min harsil mar'i alal mali wa sharafi lidinihi. Kuraye waɗannan majiya yunwa, a nema kuraye majiya yunwa a sake su cikin gargen tumaki, kun kuga za a yi barna kun? Domin kura da haɗama idan ta buge wannan ɗan akuyan ya faɗi, gabanin ta cinye naman shi za ta hango wancan ta sheƙa ta buge shi. To ɓarnar da waɗannan kurayen guda biyu za su yi a cikin gargen tumaki ba ta kai ɓarnar da son duniya, son dukiya da girma ke kawo mutum ga addinin shi ba. Yana da wahala son duniya da imani na gaskiya su haɗu a cikin zuciyar mutum ɗaya. Don shi na su kansu Abubakar a Siddiƙul Akabar sun huta. Dukiyar ma in sun tara mai suke yi da ita? Addinin Allah suke mai hidima. Wanda abu ne wanda na saba karanta shi a nan. Irin ƙoƙarin da suka yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam da dukiyoyinsu, suka taimaki musulunci bi amwalihim wa anfusihim, da dukiyoyinsu da kuma rayukansu. Babu wani abu da musulunci ke biɗa a ce addini na biɗar wani agaji ko wani taimako na dukiya domin gudanar da wani aiki na addinin musulunci. Babu ran da za a nemi haka su a Siddiƙul Akbar na raye sa'an nan a yi kunya, wallahi bai yiwa. Sun ba da dukiyoyinsu cikin kowane irin yanayi, sun ba da rayukansu cikin kowane irin yanayi, sun fifitar da addinin Allah sama ga dukiya. Don haka ba Yahude bai da wata riba wadda yake iya samu gare su, saboda yawan kyaututtukan da suke basuwa sun samu falala ga ta nan da Allah ya ambata a cikin Alkur'ani guri daban-daban.
Kuma a duk inda ya ambata zai ce sun taimaki addinin musulunci bi amwalihim wa anfusihim. Haka Allah yake faɗi. Na saba ba mu ma abin da ya faru ga Uthman bin Affan lokacin da aka yi kira na a ba da dukiya, mutane su ba Allah rance-rance mai kyau domin za a je yaƙin Tabuka, wanda ana buƙatar guzurin yaƙi. Usmanu ya jimƙo jika cike da sulallan zinari, sule 1000 na zinari, dinari 1000, waɗanda miliyoyin kuɗi ne masu yawa. Ya zo ya miƙa ya ce, ya Rasulallahi, ganawa. Annabi ya dubi waɗannan kuɗaɗen, wani balarabe har ya bar duniya bai taɓa ganin su ba. Ya dubi adadin dukiyar da kuma dukkanin irin aikin da Usmanu ya yi ta yi da dukiyar shi cikin addinin Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Usmanu, imal ma ita, ka je kai ta abin da ka ga dama, ka aikata duk laifin da za ka aikata. Mala'ikun da za su rubuta zunubin ka dai sun kalla alƙalami, sun yaga littafin na rubuta mummuna aikinka, don haka ko kayan mummuna aiki Allah bai kama ka da shi. Annabi bai gamsu bai ɗaga hannu ya ce, Allahumma la tansa hadha al-yawm li Usman, ya Allah kada ka manta da wannan yinin ga Usman. Haka dukiyoyinsu sun ka kasance cikin hanyar Allah. Yadda dukiyoyinsu suka kasance kuma haka jinnansu suka kasance, a kashe su kashe fi sabilillahi. Wallahi zaratan mazaizai ne waɗanda sun gaskata ma Allah alƙawalin da suka ɗauka. Sun yi addinin Allah lokacin da addini yake da wahala. Sun bi Annabi Muhammad, sun ba Annabi Muhammad dukkanin wani nau'i na goyon baya da ake bida. Sun zuba dukkanin wani abu da mai rai ke iya zubawa wajen ganin cewa addinin Allah ya ci gaba. Muna da hadisi Hasan a cikin Aljami na Imamu Tirmidhi na Abdurrahman bin Auf, inda ake karanta mishi hadisi, Annabi ya ce a taimaki iyalai ne bayan wucewar shi, ya ce a dakata kada a ci gaba. Ya je ya ɗibi kuɗaɗe waɗanda ba su kasa naira miliyan 900 ba idan an fassara su da naira ta jiya ma ba ko ta yau ba. Tun dala na naira 160, idan ka fassara waɗannan kuɗin za su tashi wajen naira miliyan 900. Ya ce gashi a kai mai iyalan gida Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Aka karanta mishi abin da ya shafi mutanen da sahabban da suka halarci yaƙin Badar. Ya kwashi kuɗi sun fi naira biliyan 1, ya ce gashi a kai ma a raba masa habbai waɗanda suka halarci yaƙin Badar. Sa'an aka karanta mishi bayanai game da mahimmancin jihadi. Ya ɗibi wasu kuɗaɗe waɗanda ba su kasa yawan haka ba, ya bayar, ya ce ga yana aje a sayar da wakai da makamai domin zuwa jihadi. Domin ko dukiyarsu ta Allah ce, ba dukiya ce ta a tara a cinye ba. Idan sun tashi ɗibar dukiyar ma za su ba Allah, ba yanda muke yi suke yi ba. Za su ɗibi abin da suka fi so a cikin dukiyar shi suke bayarwa. In ma za su rage ma kansu, za su rage ma kansu abin da ba shi ne suke son ba ma. Allah madaukakin sarki ya ce walan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun.
لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون.
Allah madaukakin sarki ya ce lan tanalul birra, lalle ba za ku samu mafi kyawun sakamako ba, ba za ku samu alkhairi mafi yawa ba, hatta tunfiqu mimma tuhibbuna, har fa sai kun ciyar daga abin da kuke so. Sai ka dubi dukiya wadda kake so, ita ce za ka bayar. Wani gudun kuma Allah maɗaukin sarki ya ce fala tayammamul khabisa ko minhu tunfiquna walastum bi akhizihi illa an tugmidu fihi ko, cewa kada ku yi nufin mummuna sai ka ware ka ce ga mummuna nan ta Allah, ga mai kyau nan tawa. To kada ka yi haka. Abin da kake so wanda idan ka bayar da shi cikin hanyar Allah zuciyarka na matuƙar so ne, shine abin da zai kawo maka kyakkyawan sakamako a gurin Allah. Amma kada ka yi nufin mummuna Wanda kai iya an ɗauko ₦5 ko 10 an miƙa maka, sai ka runtsa idanu sannan ka karɓa. Da za ka je wajen wani ka zo da Allah, alhaji ina neman taimako da agaji, da Allah ka taimaka mini ka agaza mini, sai ce za mu taimake ka, sai ya ɗauko ₦20 ya baka. Ka ga ranka zai ɓaci ko? Ba za ka ji daɗi ba. To don me za ka ɗauki 20 da ita ce za ka ba Allah? Don haka wannan yana daga cikin hanyoyin da suka fi suka yi faɗa da musulunci, kuma suke ƙoƙarin su mayar da mu kafirai. Domin musulunci an gina shi ne akan ciyarwa. Idan ba a ciyar ba, da wace dukiya ce za a yi amfani a yi aikin Allah? Za a tara dukiya a yi aiki na kaza, za a tara dukiya a yi aiki na kaza. Duk wani aiki na al'umma da ya taso za a yi asusu na menene, siyasa ce ko menene, duk mun ga ana yi ko? Domin a to amma shi addinin Allah fa, mutane sun ja baya baya, ba su iya ciyar da dukiyoyinsu ta hanyar Allah. Wanda babu shakka wannan zai zama sanadiyar addinin na musulunci a kullun yayi ta yi baya, addinin musulunci yayi ta yi baya, dukiyoyin kuma a yi ta tsunduma wajen neman su ba dare ba rana. Wanda wallahi duk abin da ka tara na duniya akwai wani yini, akwai wani yini wanda ake ma mutum tsoro, wanda zai zo, wanda za ka yi bayanin dukiyar da ka tara da yanda ka tara ta da yanda ka kashe ta. Allah madaukakin sarki yake cewa wa anzirin nasa yawma ya'tihimul azab.
وأنذر الناس يوم يأتيهم العذاب فيقول الذين ظلموا ربنا أخرنا إلى أجل قريب نجب دعوتك ونتبع الرسل. أولم تكونوا أقسمتم من قبل ما لكم من زوال.
La haula wala quwwata illa billah. Wallahi rana ce wadda za ta zo, radda mutum zai ga azabar Allah wadda ake mishi wa'azinta, radda mutum zai ga irin musibun da ake mishi wa'azi a duniya, ya bijire, ya hinjire, babu ruwa ne da addinin Allah. To a wannan lokacin idan ya ga waɗannan azabobin, fa ya ƙulu, sai ya riƙa cewa rabbana aqirna ila ajalin qaribin, ya ubangijin muka jinkirta muna zuwa wani ajali wanda yake makusanci, a mayar da mu duniya, a ba mu dama, za mu kwashe duk abin da ke gare mu mu bayar da shi ga addinin Allah. Sa'an nan za mu kwashe mafi yawan lokacinmu wajen zuwa neman ilimin addinin musulunci, wajen wa'azoza da makamantansu, duka za mu yi aiki na gari. Wa nattabi'ar rusul, kuma za mu bi manzanni. Wanda ku a nan duniya ya kasance na ganin dukiyar nan da yake tarawa kamar za ta tsare shi ba zai mutu ba, kullum ta tattalinta yake yi, ya manta da abin da zai haɗu da shi a gobe kiyama. Wani gurin Allah Maɗaukakin sarki cewa kai inna anzarnakum azaban qariban.
إنا أنذرناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا.
La haula wala quwwata illa billah. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa inna anzarnakum azaban qariba, lalle mu mun kasance muna yi muku gargaɗi game da wata azaba makusanciya, azabar wadda ba nesa take ba, amma Iblis ya nuna maka cewa azabar tana can nesan nesa, ta wuce bangon duniya, alhalin kasancewar azabar na nan tare da kai, tana nan kusa gare ka. Kullum ri'in musabbihun fi ahlihi wal mautu adna min shiraki na alihi. To amma Iblis ya nuna maka tana can nesa, shi ko Allah madaukakin sarki ya faɗa maka gaskiya.
Ya ce azaban ƙariban, azaba ce makusanciya. Yawma yanzurul mar'u ma qaddamat yada, yinin da mutum yake kallon abin da hannayen shi suka gabatar, ya ga irin laifukan da ya aikata, ya ga ga wuta nan mala'iku suna janye da ita ta ja su ja, ya ga irin nau'i na azabobi da Allah ya tattali. Fa ya ƙuli ya laita ni kuntu turaba, sai ya riƙa cewa ya kai cuna, ina ma a ce na kasance turɗa, ina a ce na ma kasance turɗa, Allah ma bai yi ni ba, ba ma mai rai nake ba. Haka da Adam zai riƙa kuka, wanda ya ɓanna yinnan shi wajen neman duniya kurum, bai ware wani lokaci domin ya yi karatun addini ba, wa'azin ma ba zuwa yake ba balle a tunatar da zuciyar shi. Bugu da ƙari, ayyuka na alkhairi idan sun tashi baya da wata shiya a cikinsu, inda duk kaga dukiyar shi ta shiga to wani abu ne na ribar duniya zai samu a ciki, amma bai san ya sa dukiyar shi ga wani aiki inda zai iya samun wata riba gobe kiyama ba. Babu abin da ya dame shi da addinin Allah. To a wannan yinin fa abin da zai gani na azaba wallahi zai tayar mishi da hankali. Rana ce wadda babu wani abu da ake faɗa maka a cikin Alƙur'ani face sai ka gan shi ga fili practically. Yawma yaqumu ruhu wal mala'ikatu saffa, yini ne da mala'ika Jibril ar-ruhul amin zai tsayu, wal mala'ikatu da mala'ikun Allah waɗanda sun fi mutane fa yawa. Da za a raba mala'ikun Allah a ba kowane mutum tun zamanin Annabi Adam har zuwa ɗan autan ‘yan Adam, a baka mala'iki tiriliyan guda kai ɗai, da kowa zai samu, waɗanda suka rage sai sun fi ma waɗanda aka raba. Ga sunan da nau'in halitta daban-daban, wasu za ka gansu da fika-fikai biyu, wasu fika-fikai uku uku, wasu huɗu huɗu, wasu har a kai masu fika-fikai 600. Irin mala'ika Jibril, wani mala'ikin ya fi duniyan nan tamu girma. To a wannan yinin za su tsayi sahu-sahu. La ya takallamuna illa man azina lahu Rahman wa qala sawaba. Babu kuma cikinsu wanda ke da damar ya buɗe baki ya ce uffan, face fa sai wanda Allah ya yi ma izini. Ga su dukkaninsu sun noce kai, bayan Allah daban-daban, ga mutane na al'umma al'umma, an yi gurfane, an yi kneel down, babu wanda ya san sakamakon shi, babu wanda ya san inda al'amari zai karewa da shi. To duk wanda bai bi Allah ba a wannan yinin, wallahi ya taɓi, ya shiga uku. Kuma ba za a iya bin Allah ba sai an nemi ilimi. Ba za ka ko iya neman ilimin nan ba sai fa ka rage kwaɗayi na duniya. Aƙalla cikin lokacin nan da kake zuwa kasuwa, ko kake zuwa ofis, ko kake zuwa jami'a, ko kake zuwa ina, cikin lokacin nan da kake neman duniya, aƙalla sai ka wari wani lokaci ka je makaranta domin ka sa addinin Allah. Domin ko ba a kawo ka duniya domin ka nemi duniyar ba, an kawo ka ne duniya domin ka nemi lahira. Kamar wanda ya je kasuwa ne garin sai da kayayyaki, sai ga makiɗa na kiɗi, sai ya tsaya kallo har a tashi kasuwa bai buɗe shagon shi ba. Haka ne wanda ya zo duniya domin ya bauta ma Allah, to amma kuma ya watsar da bauta Allah, ya watsar da ita, ya bata baya, ya ɗauki duniya, kullum tunane ne dai tara duniya. To idan dai musulunci za ka yi, shugaban musulmi na duniya, shugaban bayan Allah na gari, shugaban masoyan Allah, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, roƙo yake: Allahumma ja'al rizqa ali Muhammadin quta. Ya Allah, ka sanya arzikin iyalan Annabi Muhammad ya kasance abin da za su sa ga bakinsu ne kuro. Shi bai damu da duniya ba wallahi. Ummul mu'minina Aisha tace mun kasance a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam a ɗauki wata na farko, wata na biyu ya zo, mu ga jinjiran wata guda uku a cikin kwanakin wata biyu, ba a ɗora tukunya a gida ɗaya daga cikin gidajen mata Annabi sallallahu alaihi wasallama ba.
Da ku tara duniya ce himma, Annabi na da gata a gurin Allah da zai ba shi dukiya wadda bai ba wani daga cikin talikai ba. Amma sai gashi Annabi ba shi ke da dukiyar ba. Mafi yawancin ma kafirai su ne ke da dukiyar. Musulmin ko masu dukiyar ba su yadda duniya ta ɗibe su ba, dukiyar sun kwaso ta sun zuba ta cikin hanyar Allah dubu kan dubu. Wani hadisin ma Ummul Mu'minin cewa ta kai gidan Annabi ba a taɓa jera yinnai biyu jere da juna ana ƙoshi da gurasa ta sha'ir ba. Kamar wannan biredi ba a taɓa jera kwanaki biyu jere da juna a gidan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ana ƙoshi da gurasa ta sha'ir ba. Ta ce munzu ƙadimal Madina, torar da Annabi ya sauka garin Madina, la haula wala quwwata illa billah. Wanda fa shine muke kwaikwayo da shi ga baki ɗayan mu, da shi muke alfahari da shi ko muke bugun gaba. Amma mu dubi yadda ya rayu tashi rayuwar, mu ko mu dubi yadda rayuwar mu take. To wallahi wannan yana daga cikin hanyar da Yahudu ke amfani da ita su yi faɗa da addinin Allah. Hanya ta gaba ita ce hanya ta sha'awoyi na duniya. Bancin kuɗi akwai abin da ɗan adam ke so, al'amura na shawace-shawacen duniya, abin da ya shafi mata, abin da ya shafi kiɗe-kiɗe da waƙe-waƙe, da abin da ya shafi shaye-shayen giya da makamantansu. A shahawat, abubuwa na sha'awa da jin daɗin duniya kuro, wanda yana cikin hanyar da Yahudu ke amfani da ita su halakar da mutane. Idan ka tsallake wancan tarkon, yana da wahala ka tsallake wannan tarkon. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake karantar da mu, hadisi ne da Imamu Abu Ya'ala, Imamu Abi Ya'ala ya zo da shi a littafin shi na Musnad, hadisi na 6183, yana Majma'uz Zawa'id na Imamu Al-Haisami, juz'i na 7, shafi na 331. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce zina za ta yawaitu a cikin al'umma. Za a kai lokacin da saboda yawaituwan zinar, mace da namiji za su kwaɓe tufafinsu su koma tsirara a tsakiyar hanya, su yi shimfiɗa su kwanta su riƙa zina a tsakiyar hanya. Yace wanda ya fi kowa imani a wannan lokacin shi na zai cewa ina ma a ce sun koma bayan wancan bangon sun raɓe gefe a hanya, shi ne ya fi kowa imani a wannan lokacin. La haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah. Haka ma al'amarin da ya shafi tsiraici, tsiraici zai yawaitu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai ya kunu fi akhiri ummati rijalun, wasu mazaizai za su kasance a ƙarshen al'umma ta, yarkabuna ala suruji ka ashbahir rihal, wayanda fa za su riƙa zama bisa ga wasu kujejjeru cikin mota ko wani abu wanda yake mai kamar gida, an jera kujeru cikin shi, za su zo su zazzauna. Yanziluna ala abwabil masajid, waɗannan abubuwan na hawan za su riƙa ɗauko su su zo da su har bakin ƙofofin masallaci su aje su, mutum ya buɗe ya fito. Abu ne na hawa wanda yana da kujeru a cikin shi an jejjera, gashi an tsara shi kamar siffar ɗaki, zai ɗauka mutane ya to da su bakin ƙofar masallaci ya aje. Annabi ya ce nisa'uhum kasiyatun ariyatun, ya ce kuma mutanen wannan lokacin matayensu suna sanye da sutura amma kuma tsirara suke. Ala ru'usihim ka asnibatil bukhut, ga kawunansu akwai wani tozo kamar tozon wasu amalan raƙumma, za su riƙa sa wani abu ya yi tsini ga kansu haka, wanda babu mamaki ya kasance a cutar mazan, domin ku akwai malamai na wannan zamanin da suka fassara shi da shi.
Cewa wani abu ne za su riƙa sawa ga kansu suna ɗarmewa, wanda zai sa namiji ya ɗauka cewa gashi ne ke ga kansu. Wallahi akwai malaman da suka fassara hadisi a haka. Annabi ya ce ba su shiga aljanna, kuma ba su jin koda ƙamshin aljanna. Alhalin kasancewar ƙamshin aljanna ana jin shi tun daga tafiya mai nisa kaza zuwa kaza. To haka mata za su riƙa yawo tsirara, zina ta yawaitu cikin ƙasa, babu inda za ka duba face fasadi ne ake aikatawa. Wanda da wannan ne fa za su cire imani a cikin zukatanmu ko? Sai mu wayi gari babu imani tare da mu. Wanda zinan nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yazani, la yazani zani hina yazani wa huwa mu'min. Mazinaci bai yin zina a lokacin da yake yin zinar alhali yana mumini. A duk lokacin da mutum ya je garin yin zina, Allah zai cire imani daga cikin zuciyar shi, sai ya koma bai da imani misƙala zaratin. Domin imani bai zama cikin jiki ana zina a daidai lokacin da ake yin zinar. Dole za a cire imani ya koma gefe haka yana jira. To mutumin da duk ɗan lokaci kaɗan sai an cire imanin shi, ɗan lokaci sai an cire imanin shi, to menene tsakanin shi da kafirci? Kuma hadisi ne ingantacce, yana cikin Sahihu Muslim, yana cikin Sahihul Bukhari, hadisi na 6772 da hadisi na 5578, Sahihu Muslim hadisi na 58. Wancan hadisin da ke magana akan motoci da za su kawo mutane bakin masallaci, mutanen da matayensu suna sanye da sutura amma tsirara suke, sun yi makansu wani abu haka mai tozo kamar tozon raƙumma. Wa ya ruwaito wannan hadisin? Imamu Ahli Sunna wal Jama'a shi ya zo da shi a littafin Al-Musnad. Haka ma Imamu Ibn Hibban ya zo da shi a littafin shi na Sahih, hadisi na 5753. Al-Hakim Abu Abdullahi Naisaburi a littafin Al-Mustadrak ala Sahihaini, juz'i na 4, shafi na 436, yana kuma cikin Silsilatul Ahadith Sahiha, hadisi na 2683. Waɗannan su ne hanyoyi da suke amfani da su cikin ajanda ta farko, domin su ga cewa sun mayar da mutane sun koma kafirai, alhalin kasancewar mutanen nan facen farko sun yi imani. Wadda kasirun min ahlil kitabi law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffaran hasadan min indi anfusihim. To wannan fa shine plan ɗin da suke yi. Sai zuwa gobe insha Allahu ta'ala za mu ji ɓangare na biyu, ajanda ta biyu, yadda suke amfani da ita, ta yadda za su ga cewa an wayi gari babu musulmi. Kuma Annabi ya ce hakan za ta faru, za a rusa ɗakin Kaba. Ya ce idan an rusa shi ko ba za a sake gina shi ba, za a kori mutanen Madina, garin Madina ya koma Kongo, za a farma al'ummar musulmi, za a samu abin da ake kira hilakul Arab. Haka al'amari zai je har ya kasance la yuqalu fil ardi Allah Allah, suna Allah ya ɓace ga bakunan mutane, mutane ba su kosa abin da ake kira Allah ba, la haula wala quwwata illa billah. Da yake ana nuna mini lokaci tun ɗazu, insha Allahu ta'ala a nan za mu tsaya yau, sai zuwa gobe za mu ɗora daga inda muka kwana a yau. Da idh hadaytana wa hab lana min ladun rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين